Na automatic.
Ní ẹ̀mí Ọlọ́run ò jẹ́ kí àwọn nísinmi kan ní pé káwọn sọ̀rọ̀ kan fún mi. Wọ́n wá bẹ̀ mí pé tí mo bá ti.
Ba abin mamaki ba ne a cikin 'yan kwanakan nan kun sha jin labarin Mohbad da kuma maganganu da suke ta yaɗa shafukan yaɗa zumunta game da mutuwarsa, da kuma mutanen da ake zargi da cewa su ne suka kashe shi, da kuma yadda har aka je aka haƙo gawar shi ma don a yi bincike a gano waye suka kashe wannan matashi ɗan mawaƙin. Ku tsaya zuwa ƙarshen bidiyon nan don za mu gaya muku su waye ake zargin sun kashe Mohbad, su wayannan 'yan ƙungiyar asirin da ake zargin sun kashe shi, da kuma wasu labari game da shi da ba ku sani ba. Ku tsaya har zuwa ƙarshen bidiyon nan don ku sani. Ga wasu maganganu da wani sanannen ɗan sanda ya yi a shafukan yaɗa zumunta game da gawar Mohbad da kuma abin da ya jawo ga rasuwarsa. Sunan ɗan sanda SP Benjamin Hundeyin. Ranar 21 ga watan tara ya ce "Exhumation completed, autopsy to commence", wato an haƙo gawar Mohbad, yanzu a ci gaba da yin bincike abin da ya sa dalilin da ya mutu, ko dan gaskiya ne ko ba na gaskiya ba. Sannan a cikin ranar kuma a shafinsa na Twitter wanda aka fi sani da suna X, Nigerian Police sun ce da cewa sun gama yin bincike akan gawar Mohbad, mutane da kuma masoyansa su jira baya za su gaya musu ainihin me yasa ya faru.
Máa mú lọ sókè kó lọ sùn á ní à wọ́n máa mú rí. Ìgbà tí mo wá rí i pé èmi tiẹ̀ ti rò bóyá gbogbo.
Me yasa ganin ku abin nan yake daɗewa? Ba sa son su faɗa mana gaskiya ne ko me?
Light up, light up. Ladies and gentlemen, lights off, lights off, lights.
Walto, da farko dai waye Mohbad? Ainihin sunansa shine Ilerioluwa Oladimeji Aloba, shi ɗan Yoruba ne. Sa shekara 27 kafin rasuwarsa a ranar 13 ga watan tara 2023. An bizne shi ranar 14 ga watan tara. Sannan kuma bayan mutane da yawa sun yi complain yan social media da masoyansa, wato fans kenan, da cewa ai abin da yasa aka kashe, aka bizne shi da wuri saboda mutuwarsa ba ta Allah ba ne, kashe shi aka yi. Hakan ya sa dole polisawa suka je suka sake haƙo gawarsa a ranar 21 ga watan tara don su yi bincike su gano me ainihin dalilin rasuwarsa. Bayan sun haƙo gawarsa, polisawa sun ci gaba da bincike akan gawar, amma har yanzu ba su fito fili sun gaya mana ba me yasa ya mutu, me ainihin dalilin mutuwarsa. Amma mutane har yanzu suna sa masu ido, so ba da za ma su iya yin cuwa-cuwa ko wani abu, saboda duk idanun jama'a yana kansu gabaki ɗaya arewa ko ina. Sannan kuma mutanen da ake zargi da cewa sun kashe Mohbad shine Naira Marley. Naira Marley ogan Mohbad ne, sun yi aiki tare a baya, saboda Naira Marley shi ya fara ɗaukan Mohbad a ɗan matsayinsa na ɗan mawaƙi, shine signing ɗin shi. Sannan kuma bayan nan Mohbad ya ta yin waƙoƙi, amma mutane da yawa suna zargin da cewa Naira Marley akwai kuɗaɗen Mohbad da bai bashi ba, saboda Mohbad shi yake rubuta su Naira Marley waƙoƙi, zargin da mutane suke masa. Akwai lokacin ma wai da yake yin shooting ɗin music video ɗin waƙarsa, Naira Marley wai ji su da wani Oba Elegushi, wani sarki haka can ɓangaren sa, yasa aka zo aka mai duka, aka faffasa kayan da suke yin bidiyon waƙarsa da ya kai kusan miliyan 8, kuma Naira Marley ne aka ce ya aika, kuma ba wai shi ba. Shi sa mutane da yawa suke zargin da cewa shi ya kashe, saboda Naira Marley bayan Mohbad sun zo sun rabu, sun zo sun rabu ba a kan hanya ta daɗi ba. So shi yasa mutane suna cewa da zargin da cewa Naira Marley ma akwai lokacin da Naira Marley ya sa ya mutanensa suka je suka yi mai duka, suka yi mai fata-fata. Shi yasa mutane suna zargin da cewa Naira Marley shi ya aika aka kashe shi. Amma an hana, sabili da haka an hana sa waƙoƙin Naira Marley a wasu television wannan, a wasu radio stations da sauransu. An kuma daina sa waƙoƙin Naira Marley, an daina buga su sabili da wannan dalilin. Mutane sun ce ƙungiyar asirin Naira Marley ce wai suka kashe shi Mohbad, amma har yanzu ba a je kotu ba, ba a yi komai ba. Ko da ke mutane da yawa sun fito da, wato fans ɗinsa sun fito sun yi protest da yawa, birane da yawa a Ekiti da kuma birane da yawa. Sannan suna demanding da cewa dole an kamo wanda suka kashe Mohbad, an yi fitar da komai a fili, an neman mai gaskiya, an nemi justice kenan a turanci. Mohbad ya yi aure kafin ya rasu, yana da mata, yana kuma da yaro namiji guda ɗaya. Amma kar ku damu, yaron da saboda mutane da yawa sun yi alƙawarin cewa za su kula da yaron, kuma an ta kawo wa matarsa kyauta tare har ma da mamarsa. Kafin ya mutu an ce Mohbad ƙidayar kasafin kuɗinsa ya kai Naira miliyan 700. Sannan an ce Naira Marley ya riƙe mai kuɗin da kai naira kusan miliyan 300 da ya hana shi, ya ƙi bashi mai kuɗin Mohbad ne. Har yanzu dai idanun masoyansa, wato fans, suna kan polisawa, suna kan kuma Naira Marley. Ana so a gano wanda a gano ainihin gaskiyar wa ya kashe shi. So a ganin ku, kafin ku tafi, waye a ganin ku da cewa Naira Marley ne ya ja dalilin mutuwar Mohbad ko kuma Naira Marley yana da gaskiya? Ku gaya mana cikin akwatin comment kafin ku tafi. Sannan kuma yau ne farkon ku zuwa wannan shafin namu, kar ku manta ku danna mana wannan tambarin subscribe da alamar ƙararrawa, sabili da ku rinka samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu a zuwa nan gaba.